Ina so na yi tsokaci, na yi nasiha, kuma na ba da shawara akan ƙadiyyar Imam Idris Abdulaziz. Ina kira ga gwamnati da duk wadda abin ya shafa, ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Tun daga kan shugaban ƙasa, kowane gwamna, kowane alƙali ya saba alƙur'ani, ya rantse zai yi adalci ma wadda hukunci ya hau kansu a ƙarƙashinsa. Ku ji tsoron Allah, ku yi wa malam adalci. Wannan kiran ba ina cewa kar a hukunta malam ne in yayi laifi ba. Ba wani mutum da ya fi ƙarfin doka, kowaye ya taka doka dole hukunci ya hau kansa. Abinda nake kira, ku yi mishi adalci. Malam yana zaune a gidan yari, babu alƙiblar shari'a. Menene dalili na wannan zaman gidan yari da malam yake yi? Jama'a, mun fahimta? Idan mun ɗauki waɗancan bayanai da malam ya yi a tafsirin azumin Ramadan na ba a neman taimakon kowa a cikin tsanani bisa hakkin Allah in ba Allah ba, ba a neman taimakon kowa har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa hakki na Allah. Idan wannan maganan ita ce ta kawo wannan matsalar, adalci wa malam shine ku zaunar da shi da malamai. Ba maganan gidan kurkuku ba ne, magana ne na ya faɗa. Tunda magana ce da ta shafi addini, a haɗa shi da malamai. Wannan kuma shine matakin farko da hukuma ta ɗauka. Daga baya abin sai ya sakwarkwace. Yadda na ji wai waɗansu malamai sun noƙe, ai ko malamai sun noƙe, kai hakkinka ne ka kare addini. Idan wani ya ce ba zai zauna da shi ba, ba zai hana kai ka zauna da shi ba. Abun da yake adalci, a fito da malam. Duk malamin da yake ganin abun da ya faɗa ba daidai ba ne, har uslubin da ya amfani da shi wadda yake gani ba daidai ba ne, a zauna da shi a tabbatar mishi a addinance ba daidai ba ne, sai a hukunta shi. Wannan an mishi adalci. Ba kuma lallai sai malamin Bauchi ba. Idan malamin Bauchi ma sun ce ba za su zauna ba, ai.